Akwai ɗan jarida mai suna Abdullahi Yakubu, an ce ya yi ƙara a kotu, kuma har ya zuwa lokacin da ake cewa ya ƙara, ni ban san ya yi ƙara a kotu ba sai jiya Juma'a aka kawo min takarda daga hukumar 'yan sanda cewar ana gayyata ta. Abdullahi Yakubu ɗan jarida a Kano ya yi ƙara ta akan na dake shi ko an ci mutuncinsa a taron 'yan jarida. Saboda haka jiya Juma'a da ka bani takarda, na halarci gayyatar da jami'an tsaro suka yi mun a Zone 1 na 'yan sandar shiyar Kano ƙarƙashin AIG, kuma na je sun tuhume ni da wannan maganar. Abin da kawai zan iya gaya musu shine, ni dai a matsayina na akili wadda aikin jaridan nan yau da zan gama majalisa in na dawo suna na ɗan jarida, domin na karanta ta kuma shine tarbiyyata ta ilimin boko, kuma na san aikin, na san dokokinsa. Saboda haka ina so amfani da wannan dama in sanar da jama'a cewar na gaya wa hukumar 'yan sanda, kuma ina so in bayyana wa duniya ma ta ji na ba wa Abdullahi haƙuri akan wannan abin da nake ganin tamkar almara ce ma. Shi kuma Abdullahi ya san halina, shekara 32 nan na san Abdullahi. In akwai mutumin ma da ya promoting harkata ta fuskar 'yan jarida, wallahi Abdullahi ne. Yadda muke da kai sufin nan haka muke da Abdullahi. In ya zo wani sa'in labarin gashi gashi, wani labarin zai zo da shi, da kaina zan ɗauki biro takarda in gyara masa headline, musa kaza, ko ba haka muke ba, headline a musa kaza ya fi zafi. Labari na fa za mu zauna ni da shi mu rubuta, ya rubuto ya kure turancin nasa na yan birni dan sharaɗa, amma dan doguwa wani sa'in wallahi sai na gyara mana nasa turancin, dan ce a guri kaza gyara kaza, guri kaza gyara kaza. Wani sa'in ni kuma in zo da abin da ina ganin nawa ya fi nasa, shi ma ya ce a'a, ai a jaridance gara a ce kaza. Ina so dai in ga yawa duniya ne Abdullahi fa abokina ne. Na rasa ta inda shedanci ya shigo wani al'amari, kuma aka yi propelling maganan nan ya zama da duk duniya wai yau ta ji wai yayi karata, na yi assault na shi. Kalmar assault ɗin nan ita tafi komai tashin hankali. Na san haƙƙin ɗan adam, na san haƙƙin bil adama, na san darajar ɗan jarida a duniya. Mai yaɗa labarai da yake aikin jarida daidai yake da mai aikin soja a fagen yaƙi, daidai yake da ɗan sanda da yake aikin uniform, domin ɗan jarida shi ma frontline job ne. Duk na san wannan. A ce a matsayina da matsayi da Allah ya bani na shugabanci, wannan mutumin na kirawo shi gidana, kuma wannan mutumin abokina shekara 30, wai in ci mutuncinsa. Amma dai ya faru bai faru ba, Abdullahi Yakubu, Allah baka haƙuri. So a ƙarshe a gaban 'yan sanda mun yi sulhu, kuma ya gaya musu ya haƙura tunda na ba shi haƙuri. Wannan shine abin da aka yi, kuma ina fatan Ubangiji Allah ya sake kauda mugun ji da mugun gani. Waɗanda suke da sha'awar wannan abin ya ci gaba don cin mutunci na, ko waɗanda suke da sha'awar su ruruta wuta don girma na ya faɗa a ƙasar nan, Ubangiji Allah ya mai da kaidin nan akan su.
Mun bayyana a gaban 'yan sanda na Zone 1 a inda aka tattauna matsalar karar da na shigar game da cin zarafin da nake cewa an yi mun a gidansa. Kuma Allah da iko yake, kuma koma hakan ta faru ko bata faru ba, shi yana ganin cewa in yafe masa. To kasancewar matsayina na mutuminsa sama da shekara 30, kuma kasancewar matsayina na musulmi wanda duk abin da ya faru addininmu yana nuna mana mu yi haƙuri, domin inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da mutane masu haƙuri. Kasancewar haka na ga dama ba wai da wata nufaƙa na kai ƙarar ba, kawai na kai ne domin shari'a ta duba ta ga in ina da haƙƙi a bani haƙƙina. To amma tunda Allah ya sa an samu sulhu tsakani, ni har ga Allah na yafe masa, kuma zan umarci lauyoyina daga yanzu su je su rubuta takarda a janye wannan magana, tunda dama ni ba maƙiyinsa ba, kuma shekara 32 nan da yake magana ba mu taɓa samun saɓani ba, wallahi ko musu ba mu taɓa yi ba.